Farra, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Farra, littafi na huɗu. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda yau da mu ya dawo Zain an dawo hannu Alhaji ya ɗaga musu, sannan ya nuna musu kujerar da ke falo, ya ce ku zauna ku jira shi ya gama cin abinci sannan ya amsa gaisuwar taku. Kada ku sa ya kware, abinci yake ci, ku matsa. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata a baya. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Maman Shakur wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi a madadin karatuna na sadaukar da labarin ga Anti Amina. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Yana magana ya juyo yana kai abinci bakin Zain ɗin da ko nuna alama bai yi ba na yaji matan baban nashi sun zo suna masa gaisuwa ba. Ummi ji te kamar mata kurma ihu, wannan wani irin wulakanci ne. Ko ita aka ma haka ba za ta ji daɗi ba. An shigo da murna amma ɗanka sannu da zuwa ka musu wannan wulakancin sai ka ce ma Vegas. Ture abincin gabanta ta yi, ta miƙe tsaye tana ƙaƙalo murmushi na dole tana kallon su, sannan ta taho falo cike da mutunci ta ce, Hajiya Hadiza, Hajiya Fatima, Hajiya Maryam, sannunku, sannunku da shigowa. Bismillah, ku zo mu ci abinci please. Wacce tafi su kiba duka Hajiya Hadiza ne, ta yi ɗan yaƙe ta ce, a alhamdulillah a ƙoshi muke. Sarki muka zo gaidawa, dama aka ce mu jira ya gama ma cin abinci. Dan murmushi Ummi ta ƙara yi, san ma bata ji daɗin maganan da Alhaji ya gaya musu ba. A hankali ta nemi kujera one seater ta zauna, sannan ta kalli ƙaraman cikin su wacce ita ma amaryan Alhaji bazawara ce ya aure ta kusan sa'an Ummi. A hankali ta ce, Hajiya Maryam, ya zaman kaɗai ce? Murmushi ta mata, duk da yanzu shekarunta 2 da aure amma kowa riferin nata amarya yake, duk cikinsu ita ce mai ɗan shiri da Ummi. Cike da fara ta ce, lafiya ƙalau Ummi, ya feshin kuma, yaushe ne ma tafiyan da zaki yi na UNICEF? Dan ajin zuciya ta yi ta ce, wallahi da ba dan aikin taimakon al'umma bane ba ko da taimakawa marasa lafiya ba da magunguna na karkara haka, da tuni wallahi na fice daga tim ɗin UNICEF na Najeriya. Alƙur'an ba zan iya aiki da su ba, amma ba yadda na iya, ya riga da ya kasance taimako ne na marasa ƙarfi kuma na musamman ma da ya kasance na karkara. Wallahi amma ba haka ba, Aikin na da wahala sosai. Tim ɗina za mu yi ƙauyuka, za mu dinga bi daban-daban har fa ƙauyuka guda 10 fa, kuma wai a kwana 3 kacal. Lokaci kuma na tafiya, Allah dai ba mu sa'a ya sa dai mu gama wannan abun lafiya. Hajiya Maryam ta ce, a amin, Allah taimaka. Ci gaba da hira suka yi, dukkaninsu suna taɗi sama-sama dai kamar dai yadda kuka sani in an haɗu, musamman ma kishiyoyi. Tas ya cinye abincin da Alhaji ke bashi a baki, don Zain na da cin abinci sosai, ko mai bi ma shi yasa ma yake da tsawo oho. Tishu Alhaji ya sa ya goge mai baki ta, sannan a hankali kamar ma ba zai yi magana ba ya ce, ga step moms ɗinka nan sun zo, je ka gaida su ko? Wani irin yatsi ne fuska ya ma Alhaji a shagwabe kamar ma baya so ya yi magana ya ce, ni fa na gaji, I want to sleep, I can't see them now. Gyaɗa mai kai kawai da sauri Alhajin yayi yana shafa fuskar shi ya ce, to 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 to, shikenan shikenan, tunda ba za ka iya zuwa ba, muje muje, tashi muje sai kai baccin ka kaji. Alhaji ya miƙe da sauri yana kama hannuwan shi. Tashi tsaye yayi a hankali, duk aka bi su da kallo suka taho falo, babu wacce ta ishe shi kallo a cikin kishiyoyin maman tasa. Alhaji da ke tare da shi ya kalle su ya ce, bacci Zain ɗin yake ji yanzu. Ya gaji, an jima ku dawo ku gaida shi idan ma ya tashi daga bacci. Yayi magana yana kama hannuwan shi zuwa za su fice daga ɗakin. Ummi ji ta yi ranta ya bala'in sosuwa. No, this is the limit da za ta ɗauki iskancin Zain. Buɗe mai ƙofa Alhaji yayi zai fita, cikin kakkausar murya Ummi ta ce, Zain? Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Cike da faɗa Alhaji ya kalle ta ce, wai ke me kuma? Ba za ki bar min yaro ya tafi ya huta ba? Cike da ɓacin rai Ummi ta ce, Alhaji, enough is enough, please. Please, please, enough. Ba gata kake ma yaron nan ba, wallahi tallahi wannan ba soyayya ba ce. Iyayen shi ne na nan suna zaune sun taso don ma su ga sun zo sun duba shi sun ga ya lafiyarsa, yaushe ya dawo daga tafiya tun daga virus ɓangare suka taso daban nasu su zo su gaida Zain, wanda ba haka ma ya kamata ba a ce, ya kamata ma a ce shine ma zai bi su ya je ya gaishe su one after the other, ya gaida su. Iyayen shi ne fa, iyayen shi ne. Amma wai yanzu kana faɗa mana irin wannan maganan fi sabilillahi. Amma wai kana ɗaure masa gindi ya ce ya gaji.
Akan bacci suke, bacci yake ji, su je su dawo anjima saboda zaman shi suke. Wani irin rashin da'a ne da tar kul kul. Alhaji ya faɗi aka cike da ɓacin rai yana nuna Ummi da yatsa ya ce, kada ki sake kira na, kada ki ƙara kira min yaro na da mara tarbiya kafin ma ki ja bakin ki ma ya bi shi. Yawwa, domin bana son na dinga jin wani kalan maganganu marasa da'a yana fitowa daga bakin ki akan yaro na. Idan ma ba kya son yaron nan ne, to ki gaya min tun yanzu, zan ɗauko mai the best nanny in this entire world da za ta dinga kula min da ɗana. In ma ba haka ba, na iya girki. Inda ma na iya girki ko, wallahi inda ma na iya girki ba, zan dinga zama ne ina bashi abinci da kaina, ina girka masa. Da a ce na iya girki, ba girkin ki zai ci ba. Zan bari ɗana, ba zan dinga barin shi dinga cin abincin wasu wasu yana ƙona masa baki ba. Bari in faɗa miki. Jarabanki, masifanki, ƙorafinki da damuwanki ya sa Zain baya son zaman gidan nan, baya son dawowa Najeriya saboda kin tasa shi a gaba. Ayi wannan ba wannan ba, in yi wannan a ce ba haka ba. Kin san irin wahalan ma da na sha ne kafin ma na samu ma yadda ya dawo Najeriya ne? Kin san yaya yaya na yi wasu hanyoyi na bibbi har kika kalle shi a cikin gidan nan? Kin san awa nawa yayi a cikin jirgi yanzu nan ma ya dawo ya ci abinci, ya gaji yana jin bacci, na ce su dawo an jima su gaida shi, shine zaki wani cewa wani ga zance ga magana? Akwai wanda ya isa ma ya ja da ni ne a cikin ku ne? Dukkanin ku nan zamana zaman mahaifin shi kuke. Na ce an jima a dawo a gaida Zain. Akwai wanda ma ya isa ya ja da hakan ne a matsayina na wanda ya ajiye ku? Ya buga uban ihu da sauri. Hajiya Hadiza ta miƙe tana yaƙe cikin makirci ta ce, a'a, abun ya yi zafi Alhaji, ka mata haƙuri. Babu wanda ya isa ya ja da kai, zaman ka muke yi wallahi. Ka san Shafa'atu har yanzu yarinya ce. Wani zubin ma gidan da ka taso ma yana ma affecting mutum. Kaga mu da muka taso ma gidan masu shi, mun san ma yadda ake yi da yara, mun san kuma yadda ake bi da su. Yaran mu su ne number one, kuma muke so mu zauna da su lafiya. 'Yan gidan talakawa dama haka suke, sai haƙuri. Ba san ma menene riri ta ɗa ba, ko da masu suka haifa sai dai su wulaƙanta shi. Ba su ma iya son ma yaransu ba saboda ma ba su taso cikin gata ba, ballantana ma har su san ma ya ma ake ma yaro. Zan ya ji ya je ya bacci kawai abin shi, an jima ma dawo. Zan son sorry, kaji, kai haƙuri, kai haƙuri, ana ta ɓata maka rai daga zuwanka, baka wani hutawa sosai ba, an zo ana ta ɓata maka rai. Uwarka sai a hankali, kai haƙuri, kaji ko? Alhaji, ayi haƙuri dan Allah, ayi haƙuri, a gafarce mu duka. Yanda Alhaji ya ji daɗin maganganunta ko bai ma san ma lokacin da ya tura hannuwansa a cikin aljihu ya ciro ki na wata babban jeep nashi, wanda akalla ba a ƙasar ba kuɗin motan ɗin zai kai kimanin naira 70,000, miliyan fa, miliyan 70 nake nufi. Ya jefa mata ya ce, na baki mota ta Hadiza kyauta. Wani irin ihu ta yi ta zube a ƙasa, shi kuma Alhaji ya kama hannun Zain da yake ya saci kallon Ummin da ta yi wani jugum a zaune tana kallon shi, suka wuce suka fita zuwa ɓangaren shi. Tashi Hajiya Fatima ta cike da baƙin ciki da kishin Hadiza ta fice fu daga ɗakin. Sannan ita kuma Hajiya Maryam ta tashi tana ɗan ƙaƙalo wani murmushi ta ce, a kashe lafiya Hajiya Hadiza. Sannan ta kalli Ummi ta ce, sai an jima Hajiya. Gyaɗa mata kai kawai Ummin ta yi ta kasa magana, sai da ta gama dariyanta tsab sannan ta miƙe tsaye ta kalli Ummi daga sama har ƙasa ta ce, o o o, ni wallahi har tausayi kike bani, dan ban ga bambancin ki ma da mu da ba mu haihu nan ba. Da wannan haihuwa ai gwara ma baka yi shi ba. Yaro baya jin magana, baya jin maganan ki, baki isa ma da shi ba, baki isa ki tofa wani zance akan shi ba, uban shi ya hayayyako miki yana abun nan. Wallahi kina bani tausayi Ummi, ba kaɗan ba fa. Ta wani kwashewa da dariya tana juya kiɗin motan hannunta ta ce, jibi jibi kyautan mota da na samu, Allahu akbar, Allahu akbar, kalla kalla dan Allah ban haihu ba fa, ba abin da na yi fa, ji fa dan Allah motar da aka ban yanzu yanzu. Ta ƙara kecewa da wata dariya sannan ta kalle ta ta ce, ɗan da ake magana gadara kuma ake mana a kan shi, ana daddaga mana kafaɗa, kalle shi, da in haifi ɗa dai irin wannan gwara ma na mutu ban taɓa haihuwa ba. Wai ina ta cewa ko da yake ma sai cewa nake ɗanki, ina ta cewa ɗanki, ɗan mijinki dai. Ta sake kecewa da dariya sannan ta wuce ta fita daga ɗakin ta yi waje. Ummi ji ta yi hawaye sun sauko mata daga idanuwa shar. Da sauri ta saka hannuwa ta share. Duk gidan nan kaf ita ce ta fito daga gidan talakawa.
Bayan ta gama secondary school, ta ci scholarship da Alhaji ke bayarwa every year, ta je ta karanci medicine. Rannan da ta yi graduating ne, a ranar ne ma ta fara ganin Alhaji, saboda an gayyace shi ya zo ya ga graduation na yaran da ya bama scholarship. Kuma ma a ranar ma ya ga Ummi, ya ji yana so. Ita ce mace matar shi ta biyu. Hadiza ce babba, sai ita, sai Fatima, sai Maryam ta ƙarshe. Ta daɗe zaune a wajen, sannan ta miƙe tsaye a hankali sama ta wuce tana nuna ma 'yan aikin dining alaman masu gyara wajen. Ta buɗe wani ɗaki da cikin shi zaka ɗauka ma kana wata duniya ne daban. Ta shiga ciki ta maida ƙofan ta rufe. Wayanta da ke kan gado ta ɗauka a hankali, sannan ta zauna ta ciro namban da ta yi saving da mama, ta yi dialing. Ringing ɗaya aka ɗauka daga ta ɗayan ɓangaren, kuma za ka iya jin muryar wacce ta kwan biyu a duniya, kamar ma muryar tsohuwa. Ta ce, "Jikana ya iso, Ummi?" Gyaɗa kai ta yi, sannan a hankali ta ce, "Eh mama, Zain ya iso." Muryanta kaɗai maman ta ji ta san akwai wani abu da ke damunta. A cikin muryanta kuma ta fahimci haka. Ke likita? Cike da kulawa da kuma damuwa ta ce, Ke likita, menene ya faru?" Dan jim ta yi, sannan a hankali ta ce, "Mama, mama, mama, Allah ya sa, Allah ya sani ina iyakacin ƙoƙarina, ina iyakacin ƙoƙarina wurin ba ma Zain tarbiya, amma mama, idan kin ga Zain ko sai kin firgice, wallahi tallahi mama, in kin kalle shi sai kin tsorata. Rashin jin shi da kika sani da ba na da ba komai ba ne, yanzu ne yake asalin rashin ji. Mama, Zain ya daɗa ɓaci sama da da. Alhaji baya ganin hakan, soyayyan da yake ma yaran nan ya makantar da shi. Mama, kin san ko yanzu kafin ya dawo gida, Uncle fa ya tura fa da bodyguard rututu aka je aka taho da shi da ƙarfi da yaji, shi kanshi mahaifin nashi fushi yake da shi. Mama, Zain baya kallon uban kowa da daraja ko mahimmanci, hatta ni bai ɗauke ni a wani abu ba. Mama, Zain sai wulaƙanci da rashin ɗa'a da." Ummi, mama ta kira ta cike da natsuwa, hakan yasa ta yanke magananta ta ce, "Na mama." A hankali mama ta ce, "Ummi, na sha gaya miki yaro ba wani abu ba ne da zaki shiga shago ki ba da kalan design ɗin da kike so da za a ƙera miki ya zo miki a yanda kike so. Yara sai wanda Allah ya ga daman baka shine zai baka. Iyawan shi ne, ni nan sama da kowa na san yadda kike iyakan bakin ƙoƙarinki kan Zain tun yana nan yana yaro na sani Ummi. Don haka abu ɗaya ne zuwa biyu zan faɗa miki a yanzu. Yanzu dai ina so kar ki ƙara zubar ma da Zain hawaye. Don hawayenki zai iya bin shi, uwa ba abin wasa ba ne." Gyaɗa ma mama kai ta yi a hankali mama ta ce, "Ki dage da yi ma Zain ɗin addu'a, kar ki sake ki gaji, kin ji? Ki tabbatar da sallolin da kike yi na farilla sau 5 a rana, cikin kowace sallah sai kin yi ma yaronki addu'a. Sai shawara ta biyu da zan baki, wanda manya kaɗai ne za su iya baki wannan shawaran. Ummi." A hankali ta ce, "Na mama." A natse mama ta ce, "Ki kyautata ma wasu yaran. Duk inda za ki ga wani yaro da ke da buƙatan wani abu na taimako ko ma wani iri ne, in har kina da shi to ki kyautata musu. Sannan ki musu addu'a. Duk addu'a da kika ma wasu yaran, mala'iku za su ma naki. Don haka ki riƙe wannan sirrin da kyau, ki tattauna ma. Ki kyautata ma wasu yaran, ki saka su a farin ciki. Allah zai yi amfani da wannan dama ya shiryar miki da ɗanki da kin ji ko? Kin ji abin da na faɗa miki?" A hankali ta ce, "Eh, eh, na ji mama." Mama ta ce, "To Allah ya miki albarka. Allah ya ci gaba da ɗaukaka ki, ya saka miki, ya yi miki albarka, ya sanya miki albarka a cikin al'amuranki na rayuwa. Allah ya shiryar miki da ɗanki ya mai albarka. Bari na shiga gidan Safiya, ta haihu, zan ma jaririn ta wanka." Murmushi ta ce, "Mama, ke dai kan da yi ma jarirai wanka ba kya gajiya. To Allah ya raya. Amin." Maman ta amsa sannan ta katse wayan. A hankali ta ijiye wayan kan gado tana sauƙi ajiyar zuciya, ji ta yi duk wani nauyi da baƙin ciki da take ji a zuciyarta ya ɓace mata. Wato ita uwa fa daban ce. Ita har ma mantawa ma take yi ma ta girma wallahi. Shiru ta ƙara yi, tunanin Zain na ƙara lulluɓa fuskarta, bata san ma me yasa ma ba. Alhaji gani yake ta tsani Zain ɗin ne, tana takura masa, ba ta son shi. Za ta iya rantsewa da a ce za a tsaga zuciyarta a tsaga na Alhaji, za a gani cewa sanda take ma yaronta ya fi wanda Alhaji yake so 100,000. Zain shi ne farin cikin rayuwanta, shi ne kaɗai abin da take da shi a duniya da za ta kalla ta ji daɗi a rayuwanta. She loves her son a whole lot. Kawai dai ba za ta iya ƙyale kuskuren shi ba ne. Ho, ajiyan zuciya ta sauke a hankali sannan ta miƙe ta shiga bayi don ma ta ɗauro alwala.
Domin ta gabatar da sallah. Sai da Alhaji ya tabbatar da bacci ya yi awon gaba da shi, sannan ya zare hannayen shi daga cikin gashin kanshi, don sosai ma kai ɗin ke yi mishi ƙaiƙayi, shi yasa ma yake yin bacci. Tun yana yaro idan har ana son yayi bacci za a rinƙa sosa masa kai, ana shafa gashin kansa. Ana sosa mai kai tare da ɗan masejin nan da nan dai to zaka ga yayi bacci. Kwalin taba ya ga ya leƙo daga cikin aljihun rigan shi. A hankali Alhajin ya saka hannu ya ɗauki kwalin taban yana karantawa, sannan gently ya buɗe kwalin. Karanta taban a ciki, karan taba guda shida a ciki da laita mai kyau a ciki. Wani irin ijiyan zuciya Alhajin ya sauke a hankali sannan ya ce, "Me yasa, me yasa, me yasa?" Har yanzu har a cikin ran shi baya so Zain ɗin ya fara shan taba, kuma bai sani ba, amma kuma ba zai iya hana shi ba. Shi fa ko ma menene in har dai zai sa Zain ɗin farin ciki to zai iya barin shi ya aikata. Kawai maida mai kwalin yayi a cikin aljihunsa ya ce, "Da sauƙi tunda taba kake sha ba giya ba ko wiwi, shi ma kuma taban nan gaba zaka daina, duk ƙuruciya ne ke damunka." Sannan ya tashi a hankali ya yi folding hannayensa a ƙirji yana kallon su kamar ma zai ma haɗiye shi. A duniyan nan kaf bai da abun da yake so kamar yaron nan nashi. Shi kanshi bai san iya adadin son da yake ma ɗan nashi ba. Bai so daidai da yaro ko da sauro ne ya cije shi, balle kuma ma wani uwa uba mutum ya taɓa mai ɗan shi. To wallahi sai inda ƙarfin shi ya ƙare, ko da ko mahaifiyar shi ce ita. In dai kana so ka ci riba da shi ka samu ko ma me kake so a gare shi ko kuma daga gare shi, to ka biya ka bi ta hannun Zain. Takalmin kafan shi ya bi da kallo, hakan yasa ya zo bakin royal bed ɗin ya cire mai takalmin kafan nashi. Yana kallon yatsun kafan shi, komi na Zain ɗin irin nashi ne, wato da Allah ya tashi kyauta mai Zain ɗin. Ya mai kyauta ne na gata, domin yaron ya bashi komai nashi sak nashi ya ɗauko. Jibi dai don Allah farin fatan mahaifiyar shi, amma mamar shi kamar ma baturiya. Dan bafulatana ce ita, amma bai ɗauko hasken fatan ta ba, baƙin fatar baban shi kawai ya ɗauka sak, babu wani bambanci. Murmushi Alhaji ya ƙara yi sannan ya ja bargo ya rufa mai kafin nan ya ƙara ɗaukowa ya tofa mai addu'o'i sannan ya buɗe wani sliding glass door ya fito daga bedroom ɗin. Wasu guard ne guda huɗu a gaban bedroom ɗin, ganin shi duk ma suka zube alaman gaisuwa. Ba ma ta kansu ya bi ba, Zain is sleep. Da zaran ma ya tashi akwai almond milk ɗin shi da honey na haɗa mai a glass cup kusa da shi, ku bashi ya sha, sannan kuma ya setting ruwa na wanka ku haɗa masa komai, daga nan ma sai ku bar shi. Da sauri suka ce yes sir, sannan ya wuce ya fita. Wuraren ƙarfe 6 na yamma ya tashi, shi fa yana da son bacci kuma yawanci yana bacci ne saboda baya yin na dare. Dare yana da club. Bin ɗakin da yake yi da kallo hakan yasa ya ja ɗan gajeren tsaki, tunawa da yana Najeriya ne, he is not just happy. A hankali ya tashi zaune yana bin ɗakin da kallo. Ganin milk nashi akan side drawer ya san aikin baban shi ne wannan, yasa a hankali ya mika hannu ya ɗauka ya kai baki yana sha a hankali har sai da ma ya shanye, sannan ya tashi tsaye da ƙyar yana ƙara yatsina fuska, wani haushi na ƙara kama shi, yana danna wani button a bango. Da gudu-gudu all the bodyguard ɗin suka shigo ɗakin. Tsaki yayi a wulakance ya ce, "I need just one person out." Yayi magana kamar ma yana ma kashi magana. Duk wucewa suka fita, ɗaya tsayaye wanda ma yake babban su ne. A kufule Zain ɗin ya ce, "Baka san ma abin da ya kamata kai ba?" Wucewa da sauri ya shiga bayin, ganin ya riga da ma ya shanye madaran. Haɗa masa ruwa ya yi mai ɗumi sosai sannan ya fito. Wani mugun kallo ya ƙara mai ya ce, "Oya, get out." Wucewa ya fita da shi kuma ya shiga cire kayan jikin shi a hankali. A nan ƙasan ɗakin ya bar su ya wuce ya shiga bayi. Idan ka ga bayin za ka iya rantsewa ba bayi ba ne, don ma har da ma wani ƙatoton TV a jiki, ga flowers ta ko'ina. Shiga ruwa ya yi resting head nashi sannan ya ɗauki remote ya canza tasha zuwa na kallon. Kafin nan ya ijiye remote ɗin yana ɗan yatsina fuska, wankan ma ba shi wahala take yi. Danna wani abun nan ya yi a jikin bango, da sauri bodyguard ɗin ya zo gaban bayin dan ma bai ma rufe ko ba. Ya ce, "Sir." Ya faɗi wani magana ne daga ciki. Ya yi maganan a gaje kamar ma baya son ya yi. Kayan da ya cire ne bodyguard ɗin ya shiga duddubawa, ganin ma kwalin taba da lighter a ciki yasa ya shigo bayin ya kawo masa, hannu ya saka ya karɓa sannan ya wuce ya tafi. Kunna tabar ya yi ya kai bakin shi ya zuƙo. Wani kalan daɗi ne ya ji ya ɗan lumshe idanuwa sannan ya fuzar da hayaƙin yana tunani, sai da ma ya sha kusan kara biyar a bayin sannan ya yi wanka da ƙyar da ƙyar, ya yi wankan tsarki ya fito yana ɗaure Yana ɗaure da wani tawul tsinanne don ba ƙaramin kama waist ɗin shi yayi ba. Ya zauna kan kujera da ke ɗakin, ya ƙara danna wani button da ke wajen wani bodyguard ɗin ne ya shigo. Kafin nan ya ƙara gaya masa, ya san ma tun kafin ma ya gama gaya masa abin da zai yi, ya san ma me zai yi. Ya shiga ya wanko hannayen shi ta, sannan ya je ya ja closet ɗin nashi, ya ɗauko wasu lafiyayyun mayuka kamar ma na mata, ya zo yana shafa masa a jikinsa. Danna waya kawai yake hankalinsa kwance. Sai da aka gama sannan ya fito mai da kayan da zai saka. Kallon kayan ya yi, native ne, hakan yasa ya ce, "Oya, get me English wears. I want shirt, sneakers, necktie and T-shirt with my perfumes." Komawa closet ɗin yayi, wani Kenzo belted stretch short dark blue ya ɗauka mai da dos white logo print T-shirt, sai Rick Owens, sai clip testing and fastening neck chain silver, sai wani belt and rose 40 mm diamond right, da wani ma Nike Air Force, sai kuma wani high top sneakers, sai kuma ma wani farin singileti and CK da boxer ma na CK da turarukan ma shi ya kawo masa. Ganin ma kayan sun masa yawa ma da yatsa ya mai alaman ya ijiye ya fice. Ajiyewa ya wuce ya fita, shi kuma ya tashi ya shirya cikin kayan da suka ma amshi jikin shi sosai. Kana ganin shi ko kai waye ne sai ka ƙara juyowa ka kalle shi, saboda kayan ba ƙaramin kyawu suka masa ba. Kana kallo ka kalli rich bobo. Wayan shi ya ɗauka a hannu da kwalin taban shi, sannan ya fito daga bedroom ɗin, sai ga baban shi nan. Dan tsayawa ya yi, ganin shi hakan ya sa Alhaji ya ƙaraso da sauri cikin falo yana kallon shi ya ce, "Wannan kyau haka? Sai ina?" Hannu ya miƙa mai a hankali ya ce, "Car keys, papa." Dan kallon shi Alhaji ya yi, sannan cike da lallashi ya ce, "Zain, na ɗauka yau hutawa za ka yi, ina kuma za ka da zuwanka?" Haɗe fuska ya ce, Ka dawo da ni against ka dawo da ni ka dawo da ni against my will. Are you trying to ground me ne kuma yanzu?" Da sauri Alhaji ya ce, "Ah, no, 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 no. Zain, ka san duk inda zaka a nan Najeriya you cannot go alone. Na san ma ba za ka so hakan ba, amma ka yi haƙuri, nan ba Indiya ba ne. Please, my son. Ka ji, ka ji yaro na, yaron albarka. Na san na ma laifi, but ba na ce maka sorry ba?" Alhaji ya ƙara matsowa kusa da shi, sannan ya ɗaura hannuwan shi ya kama kafaɗar shi a natse ya ce, "Your dad have so many enemies, Zain. Ina da 'yan adawa da ni kaina ban san iya yawansu ba, kuma wannan da next meeting namu da board da directors duk ban ma faɗa ma kowa ba, but I am planning to announce you as a new CMD. Ina so na bar maka komi nawa na huta, na tsufa Zain, baka gani ba? So please Zain, Zain ɗina, you should be careful. Ko ina zaka go with bodyguard naka, go with them to that for your papa, please my son." Yanda ya ga baban shi na lallashin shi tunda da ya iso garin nan ya sa ya ji ma ya dan ma bashi tausayi. Shi kawai ma ba ma ta CMD din shi ko ma menene yake ba, all he wants is kawai dai ya fita ya ji daɗin sa. Baya da wani buri yanzu a rayuwarsa ya wuce daɗi, shi baya da wani matsala. Murmushi ya kakalo sannan ya gyaɗa ma Alhaji ɗin kai a hankali alaman ma ya yadda. Da sauri Alhaji ya ce, "Ka yadda bodyguard su dinga bin ka?" In a very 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 lazy voice ya ce, "Yes, papa." Wani irin daɗi ne Alhaji ya ji, ya ciro wani key na mota daga aljihun shi ya riƙe a hannu, sannan ya ce, "Mu je waje ka ga motanka." Waje suka yi, bodyguard ɗin suka su huɗu suna bin su a baya. Wajen wata white car Alhaji ya tsaya, sabuwa fil, ko ɓare ledan kujeran bayi ma kujeran ba a yi ba, sannan ya ba ma babban bodyguard ɗin key motan ya ce, "Drive safe. Ku biyu ne za ku dinga bin shi." Sannan ya kalli Zain ɗin ya ce, "Na an kira magariba, mu yi sallah kafin ka fita ko?" Ya tsina fuska a hankali ya ce, "Zan yi a hanya, papa." "Tom, a dawo lafiya. Ku kula min da ɗana." A tare suka ce, "Yes sir." Sannan ɗaya ya buɗe ma Zain ɗin ƙofa a baya. A hankali ya tako ya shiga bayan ya zauna, sannan ya maida kofan ya rufe ya koma ya zauna. Bodyguard ɗin da ke tukin ya ja mota, Alhaji na ɗaga musu hannuwa suka fice. Wani kalan ijiyan zuciya Zain ɗin ya saki, murya can ƙasa ya ce, "I hate this house." Murya can ƙasa ya ce, "Take me to area 3, all ladies house." Tashin hankali. To duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?